Kai tsaye sai mu shiga cikin suratul Mudassir. Suratul Mudassir ita ce sura ta 74, kuma sura ce wadda take Makkiya, tana kunshe da ayoyi nawa ne? Nan na ga babu shi a rubuce. 56 ko? Tana kunshe da ayoyi 56. An fahimta ko? Tana kunshe da ayoyi 56. Muna roƙon Ubangiji ta Allah ya fahimtar da mu ma'anarta daidai. Ubangiji ce mi.
بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها المدثر قم فأنذر وربك فكبر وثيابك فطهر والرجز فاهجر ولا تمنن تستكثر ولربك فاصبر.
Ubangiji ya ce ya ayyuhal mudassir, ya kai wanda yake lulluɓa da mayafi. Asalin kalmar almutadassir sai aka yi idgamu ta fiddal, sai zanto almudassir, daga lafazin addisar ne. Disar a larabce mayafi. Da mayafi. Qum fa anzir, tashi kayi gargaɗi. Kaga anzir fi'ili da fa'il, wato fa'il din muqaddar ne, anzir anta mafa'ulan bihi an shafe shi. Ba a faɗi cewa ka yi gargaɗi ga wane ko ka yi gargaɗi ga wance ko sai aka ce yi gargaɗi, aka shafe mafa'ulan bihi mansub, saboda gargaɗin manzon Allah ya shafi kowa. Wa ma arsalnaka illa kaffatan lin-nasi bashiran wa nazira walakinna aktharan nasi la ya'lamun. Wa rabbaka fakabbir, kuma Ubangijinka ka girmama shi ta faɗin Allahu akbar, Allahu akbar, ko kuma ka girmama shi ta bin umarninsa da kuma hannuwa daga hannunsa. Wa siyabaka fatahhir, lafazin siyab ko dai mu ce tufafi, da haka aka ce wa siyabaka fatahhir, ka tsaftace tufafinka. In mun fassara shi a tufafi sai ya ɗauki ɗaya daga cikin ma'anoni guda biyu ko duka. Tsaftace tufafi ya zanto kayi shi da dukiyar halal, kaga tufafi ya zama tsaftatacce kenan. Tsaftace tufafi ya zanto babu najasa tattare da shi, kaga ya shiga cikin ma'anar tsaftace tufafi kenan. An gane ko? Wannan shine ma'anar wasiyabaka fatahhir, tufafin ka ka tsaftace shi, zama tsaftatacce kenan, ka tsarkake shi. Idan kuma ka kawar da najasa gare shi, ka ya zama tsarkake kenan. Waɗansu malaman suka fassara siyab da cewa siyab shine wato ainihin zuciya. Wa siyabaka fatahhir, ka tsarkake zuciyarka. Da akwai larabawan da suke kiran alqalbu da suna siyab. An gane ko? Wai Ibnul Qais ke cewa wa in taku qad sa'atki minni khaliqatun fasulli siyabi min siyabiki tansuli. Siyab nan gurin yana nufin zuciya kenan. An fahimta ko? Wani kuma ce siyabu bani Aufa sahara naqiyatun, wato siyab a nan yana nufin zukatan su kenan. Bani Aufa, zukatan yan kabilar Bani Aufa gaba ɗaya tsarkakun zukata ne, shine sai ce siyabu bani Aufa tahara naqiyatun. An gane ko? Wato ka tsarkake zuciyarka, wato ta hanyar kadaita Allah da ibada, ta hanyar ikhlasi, babu shirka. War rujza fahjur, ka nisanci gumaka. Ar-rujuz wato da dhamma kenan, gunki kenan. Idan an ce ar-rijiz kuma da yawa ra'un kasra, to yana ɗaukan ma'anan gunki, yana ɗaukan ma'anan kuma azaba. An fahimta ko? Fa baddala allazina zalamu qawlan ghayra allazi qila lahum fa anzalna ala allazina zalamu rijzan min as-sama'i bima kanu yafsukun. Kaga azaban min as-sama'i kenan, bima kanu yafsukun. Walamma waqa'a alaihim ar-rijzu qalu ya Musa da'u lana rabbak bima ahida indak la in kashafta anna ar-rijza lanu'minanna laka wa lanursilanna ma'aka bani Isra'il. Ina fata an fahimta. Wato ar-rujus ka nisanci gumaka kenan, fahajur ka kaurace musu, ba kai ba za ka bauta gunki ba, ba za ka tallafa mai bautar gunki ba. Wala tamnun tastakasir, yana da ma'anoni da yawa wajen guda 8 ko 10 waɗansu malaman tafsiri suke kirgowa. Ibn Kasir ya takaita akan guda 4, yanzu kuma za mu takaita akan guda 2 ko 3 don sun fi fitowa fili. Wala tamnun, kada ka yi kyauta, tastaksir, kana neman a daɗa maka. Manzon Allah ya fi ƙarfin yanzu ya baka kyauta dan nan gaba idan ka tashi rama masa ka bashi abin da ya fi naka. An ce kar yi kyauta da wannan niyyar, shi wannan haramun ne akan sa yi shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma kai ko ni in na ba da kyauta da nufin kai ma nan gaba idan wani sabga ta biki ta tashi karama mun, ban yi laifi ba, ja'izi ne. Sai dai ko a ce an yi rashin lada a ciki, amma ja'izi ne a shari'ance. In baka wani abu dan nan gaba karama mun, ba haramun ba ne ba, amma dai ba lada ba kuma zunubi. Ina fata an fahimta. Shine wala tamnun tastakthir. To manzo Allah ko yafi ƙarfin wannan. Manzo Allah shi saboda ma abin nan ɗinsa shi yafi kowa Iya biyan bashi. Don idan manzon Allah ce wa zai bani bashi, sahabbai rububi ake yi. Na farko dai dan ka faranta ran manzon Allah ya zanto ka bashi bashi. Abu na biyu kuma, idan ka bashi bashin ₦1000, in lokacin biya ya zo baka ₦1000 ya ce gata, ga bashin ka na biya ka, sai kuma ya ɗauko 500 daga nan ya ce wannan kuma na baka kyauta. Wannan baya cikin riba dan ba a sharɗanta shi a cikin biyan bashin ba. Inda an sharɗanta ya zama mai riba, amma manzon Allah ya ga dama ne ya biya ka bashin ka, daga baya kuma sai me? Sai ya kara maka wani abu dan kyauta, sallallahu alaihi wasallam. To mutumin da yake haka yake zai baka kyauta kuma da nufin wai kai ka kara masa, sallallahu alaihi wasallam. Shine wala tamnun tastaksir. Waɗansu malaman suka ce wala tamnun, kar ka yi ma Allah gori yawan ibadar ka, tastaksir, kana ganin ibadar tana da yawa. Bai kamata ka yi wannan ba a matsayinka na annabi. Ya zaka goranta ma Allah ibadanka? Wannan kuma kowanne ɗaiɗai kuma daga cikin ɗaiɗai kuma mutane ya bashi halatta ya goranta wa Allah ibadarsa. Ya ce ai na yi kaza, na yi qiyamul laili, na yi karatun Qur'ani, na yi zikiri da hailala, na ciyar da miskini, ai kan na yi wa Allah. Kar ka yi haka. La tamnun, kar ka goranta ma Allah, tastaksir, kana mai kiddanya yawan ibadarka. An gane ko? Ma'ana ta uku, wala tamnun, kada ka yi rauni, kar ka yi rauni tastaksir dan ayyuka sun yi, dan ayyukan kar ka yi rauni daga ayyukan alkhairi. Sai suka ce a wannan ma'anar sai zanto ana kaddara kalmar an, ai la tamnun an tastaksira min alkhairi, la tamnun an tastaksira min alkhairi. Kar ka yi rauni, kai dai yawaita alkhairi, kai yau ka kara, ka kara, ka kara, kar ka yi rauni, kar ka zama rago kenan. An fahimta ko? Wajen ayyukan ibada. To masu wannan, idan an ba da wannan ma'anar sai wani ya ce maka in ka kaddara an, dan me yasa tastaksiru ya zanto bin raf'i, bai zama ba tastaksira? Sai ka ce ai idan an din kaddara ta ake, ya halatta in an ga dama fi'ilin ya zanto mansubin saboda ana kaddara an, ya halatta a ƙyale shi marfu'in sa saboda babu ita a rubuce. An gane ko? Wai tsarfa ta bin al-abd ke cewa ala ayyu hadha zajiri ahduru alwaga wa an ashhada al-lazzati hal anta mukhlidi fa in kunta la tastati'u daf'a maniyati fada'ani ubadirha bima malakat yadi. Kaga a nan gurin ya ce ala ayyu hadha zajiri ahduru alwaga ko ahdura alwaga, a wata riwayar baitin ahduru bil raf'i ra bin nasb kenan. To saboda me ana kaddara an, ala ayyu hadha zajiri an ahdura alwaga, kaga akwai an kenan da ake kaddara ta. An gane ko? Wala tamnun tastaksir wa li rabbika fasbir. Wato kuma game da Ubangijinka ka rinka haƙuri wajen yi masa biyayya, wajen yi masa da'a, wajen sauke nauyin da ya dora maka, don dole mutane za su musguna maka. In za ka yi da'awa sai an zage ka, sai an faɗa ma ba daidai ba, sai an yi maka kage, duk ka naɗa gamman ɗaukar wannan. Wa kazalika ja'alna li kulli nabiyyin aduwan min al-mujrimina wa kafa bi rabbika hadiyan wa nasira. Aduwan shayatin al-insu wal jinni yuhi ba'dhum ila ba'd Zukhruf al-qawli ghurura walau sha'a rabbuka ma fa'aluhu fadarhum wa yaftarun. In dai zaka yi da'awa sai kaga ba daidai ba, sai mutane sun makage, sai sun shiga haƙƙin ka, sai sun yi kaza, to sai kai haƙuri. Sallatin.
وإذا نقر في الناقور فذلك يومئذ يوم عسير على الكافرين غير يسير.
Fa iza nuqira, idan an yi busafin naquri a cikin ƙaho, wato ranar tashin kiyama kenan, fa zalika yawma izin yawman asir, to wannan fa shine yini wanda yake mawahalcin yini, mai wahala ƙwarai da gaske. Alal kafirina, akan kafirai, ghairu yasirin, ba mai sauƙi ba ne ba. Ya Ubangiji ka kare mu daga bakin cikin wannan rana. Sai ta
ذرني ومن خلقت وحيدا وجعلت له مالا ممدودا وبنين شهودا ومهدت له تمهيدا ثم يطمع أن أزيد. كلا إنه كان لآياتنا عنيدا.
Ubangiji ce zarni, ƙyale ni, wa man khalaqatu wahida, da wanda na halicce shi ɗaya ɗayan sa shi kadai, la walad lahu wala mal, ba dukiya babu 'ya'ya, haka Allah ya halicce shi. Wa ja'altu lahu malan mamduda, daga baya sai na sanya masa dukiya mai yawa, ita ce mamdud, sawa'un kadara ce sawa'un kuɗi ne, Ubangiji bai kididdige dukiyar ba. Wa banina, sannan na bashi 'ya'ya maza, Shuhudan, halartattu wanda duk suna nan. Gaggan 'yan kasuwa ne, manyan 'yan kasuwa ne, amma yaransu da barorinsu da bayansu ne ke musu fatauci, sai dai su tura yaro su suna zaune a gida. Ka ko san abin da uba ke jin daɗi ne ya ga 'ya'yansa sun kai mutane kuma duk suna nan, ba wanda fatauci ke fitar da shi waje, kowa business din a cikin garin yake. Ya kai ƙarfin da sai dai ya tura, sai dai ya kaza, sai dai ya kaza. Wa banina shuhuda kenan. Wa mahattu lahu tamhida, na shimfiɗa masa dukiya matuƙar shimfiɗawa, inji Allah, dukiya mai yawa. Summa yatma'u, tare da haka kuma sai yana gurin an azida, ina ma in ƙara masa, saboda ɗan adam baya ƙoshi da dukiya. Manzo Allah ce da a ce mutum zai samu rami guda biyu na dukiya, nan rami cike da gwalagwalai da menene, nan ma rami, da ya ce ka ina ma dai da na uku. Haka dan adam yake. Lan yamla afahu illa turab, ba abin da zai cika bakin ɗan adam sai ƙasa ta kabari. Kalla, Ubangiji ce ba haka ba ne ba, innahu kana li ayatina anida, lalle shi ya kasance anida, mai taurin kai, li ayatina, dangane da ayoyinmu da ake karanta masa, yaƙin imani.